Wannan annamimanci din, Ibnul Mulakkin ya ce bai takaita akan harshe ba fa. Ya ce ana iya yin annamimanci da zai cancanci a maka irin wannan, ko a rubuce ko a magance. Ya ce kai, ko da da ishara ne da hannunka ka nuna alama ka haka, gashi nan, saboda wane su riƙa gani suna jin haushin wane, ko suna zan maka alama akan wane, in an zo daidai ka gane wane baya son ka, baya yin ka. Shi yasa ya ce duk ya haɗa. To wannan fa irin zamanin da kenan, wanda ta yiwu iya mutanen da ka ga musu bai wuce 10 ba. Ya zama annabimancin da aka yi wa mutum azaba a kabari. A halin yanzu mutum zai ɗauki wayarsa ya rubuta wata magana da bata wuce layi biyu uku ba, ya ɓata wani ko ya ɓata wasu, ya sa mutum 100, mutum 1000, dubbai su gani, ya ɓata tsakanin waɗansu mutane, ko malam wane da malam wane, ko malam wane da ɗalibai su wane, ko 'yan siyasa su wane da mabiyan su wane, sai ya ɓata tsakaninsu. Yawan mutanen da ka ɓata a cikin al'umma sakamakon annamimancin ka, yawan yadda za a jibge ka a cikin kabari. Kuma ina muku rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, wannan labarin ba tatsuniya ba ne, don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya tatsuniya. Gaskiya ne cewa a zamaninsa an yi azaba wa waɗansu a cikin kabari, kuma yana nan yana gani ana yi, bai iya hanawa ba, ballantana a wannan zamanin da babu shi. Ka dubi nisa tsakaninka da zamaninsa, tun zamanin albarka, albarka tana sabuwa fil ake azaba wa mutane akan annamimanci. Yanzu ina albarkar take? In kana annamimanci, ta ina zaka sha? Sun yi sa'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta wurin su, ya gano ana musu, ya kafa tankar dabino an rage musu. Kai yanzu wa zai kafa a rage maka? Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai roƙa a daina ba, don ba irin wanda za a daina ba ne. Shi da yayi don a rage musu ne, kafin abun ya bushe sai a yi me? Sai a koma ruwa. Mun mai da hankali da annamimanci, ina maimaitawa kullum a cikin rayuwarmu abin da zaka ji kenan. Mata wane da mijinta, abin da ya raba tsakaninsu annamimanci. Wane da ɗan uwansa, abin da ya raba ba sa magana da juna, annamimanci. Wane da almajirinsa, abin da ya raba tsakaninsu annamimanci. Wane da wane aboki, wane da wane malamai, wane da wane 'yan siyasa, abin da ya raba su, ya rikita su a cikin jam'iyya, ya rikita su akan wani alherin da za su yi, duk an koma sharri wa juna, an rabu da harkar abin da ya shafi talakawa ko almajirai, an koma magana ya za a yi in rama annamimancin wani ko wasu. Ba yanda za a yi Allah ya barka bayan bai bar waɗancan ba. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta gaba ita ce, manzan Allah sallallahu alaihi sallama yana da mu'jizozi masu ban mamaki wanda suke nuna shi kadai Allah ya bashi su. Yanzu yana cikin tafiya kawai ya ce cikin kabarin nan ana azaba wa na cikin kabarin. Wannan in ba manzan Allah ba sallallahu wa yake da wannan mu'jiza? Saboda Allah maɗaukakin sarki yana nuna masa ta hanyar wahayi. Shi da kansa ya ce na san abin da ba ku sani ba, kuma ina ganin abin da ba kwa gani. Shi yasa ya ce da ba don kar ku daina binne gawawwakinku ba, da na roƙi Allah ya sa kuma ku rinka jin abin da nake ji na hayaniyar mamata a cikin kaburbura. Ya ce amma in kuka ji wannan, to ba wanda zai yarda a kai ɗan uwansa kabari a je a binne. To ko sunnar Allah kauniya ita ce thumma amatahu fa aqbarahu, dole a kai ka kabari a binne. Yace to shi yasa ba zan roƙi Allah ba, kowa ya zauna shiru kar ya ji me ake ciki. Allah ya tsare. Ya tabbata a hadisi cewa dabbobi su suna jin azaban da ake wa na cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato dabbobi suna ji. Kuma akwai ta latifa mai muhimmanci da Shekul Islam bin Taimiyya yake cewa ɗaya daga cikin waɗanda aka tabbatar da tajriba cewa ana musu azaba a kabari su ne Yahudu da Kiristoci da kuma Rawafid 'yan Shi'a. Bari in sake maimaita wannan magana, kar ku ɗauka ta wasa ce. Ya ce ɗaya daga cikin waɗanda aka ga ta hanyar tajriba cewa ana musu azaba a kabari Shine 'yan addinin Yahudu da 'yan addinin Kirista da su da 'yan addinin Shi'a Rafidawa. Ya ce ga dalili, ya ce lokacin yana Masar sai ya ga idan doki yana ciwon imsak, dawakai suna irin wannan ciwon da za su iya su daɗe ba su yi kashi ba, wanda yake sa ba zai taɓa yin kuzari ba, ballantana ya tafi da kai, ko ya sa ya ta faɗa da wanda ya ɗauka. Ya ce to idan aka ga doki yana irin wannan, sai a ɗauke shi, sai a kai shi makabarta, sai a kai shi makabartar Yahudu ko na Kirista ko inda aka binne 'yan Shi'a. Ya ce wallahi ana kai dokin, idan ya fara jin hayaniyansu na yanda ake musu a kabari, sai ya razana, dole kashi ya fito. In aka kai shi kabarin Ahlus Sunna sai ya shiru, sai ya kwanta. Amma ana kai shi kabarin irin waɗancan, ya ce wallahi tsabar hayaniya da tsoron abin da yake ji a cikin kabari sai sa ya fara zawo, duk abin da yake cikinsa sai ya fito. Allah ka tsare mu. Sannan kuma malamai sun yi magana akan wai me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa musu tankar dabino ne, kuma ya ce ya yi haka ne saboda a sauƙaƙa musu. Shin wannan ya nuna cewa tankar dabino tana sa a rage wa mutum azabar kabari? Don haka mu ma duk wanda muka zo kai shi kabari sai mu kawo tankar dabino mu kafa saboda a rangwanta masa in ma za a yi masa azaban kabari. Sannan in za mu yi sai mu nemi ɗanya saboda ya ce kafin ta bushe ne, ko kuma kenan tun da haka ne in ta bushe sai mu cire mu sake sa wani, sai zama ba za a ta masa azaba ba. Ko kuma a'a, wannan abun ya shafi Muhammadun Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan zancen shine daidai, wannan harka ce ta annabawa, wannan ba harkar mu bace. Saboda ba a saba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa wasu ba, kuma bai ce idan wani ya mutu ku sa masa tankar dabino ba. Duk abubuwan da ake yi din ya faɗa cewa in mutum ya mutu a yi, kuma ya koyar a sunnarsa a yi, kamar a ɗauko dutse a sa wa mutum tubali wanda zai nuna alamar a gane kabarin. Amma bai koyar da cewa a kafa masa tankar dabino ba. Tun da aka ga yayi a nan ba a sake gani yayi akan wani ba. Sannan kuma shi ma ya ce za a rage musu ne, ba wai za a fasa ba. Wannan kuma tausayi ne irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga har ya wuce, har ya ba da labari, amma bai musu wani abu ba. Wannan azabar da ake musu ba zai iya hanawa ba, shi ma Abdullahi ne wa rasuluhu, amma yana iya nema musu alfarma a rage musu. Shi yasa sai ya ɗauka. Shi yasa wato kamar al-Imam Ibn Battal a sharhinsa na Sahih Bukhari a wannan hadisi sai ya ce akwai ihtimalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ne, sai aka ce to za a baka amma zuwa wani ɗan lokaci kaɗan za a ɗan rage musu alfarmarka. To shine sai zo ya kafa wannan, sai ce to kafin ya bushe dai za su ɗan samu sauƙi, su ji cewa na zo nan an ɗan samu sauƙi sakamakon zuwa nan.